Assalamu alaikum warahmatullah, barka da warhaka. Sunana Muhyiddin daga channel ɗin 3DMHD. Kai tsaye a bidiyon namu, ko na ce wannan bidiyon namu ya kasance wato ci gaban bidiyon mu ne akan wato yacce zaka buɗe blogger website. A bayan mun nuna maka yacce zaka buɗe blogger website, to insha Allah a bidiyon mu ne kuma dama mun maka alƙawarin yacce zaka yi posting a cikin blogger website. To yau bidiyon mu kai tsaye akan abin da zai yi magana kenan. Amma kai baƙo da wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa yace da mun ɗora sabon bidiyo zaka sani. Kuma sannan kada ka manta ka danna alamar like kuma sannan Wato yanzu za mu je wato mu searching ɗin blogger.com kenan, wato za mu yi login zuwa cikin website ɗin mu kenan, wato blogger website ɗin mu kenan. Muka sa blogger.com, za mu jira yanzu. Amma in kana da account, automatically zai ma login kenan a cikin blogger website ɗinka kenan. Ma'ana za ka ga kawai a cikin website ɗinka kai tsaye ka tafi zuwa cikin blogger website ɗinka kenan. To ga yanzu mu, to ga yanzu ya mana loading. Dama mun faɗa muku insha Allah a bidiyon mu ne za mu nuna maka yadda kai posting a cikin blogger website ɗinka kenan. Yanzu gashi mun taɓa kan posting kenan. Wato kaga yanzu wato za mu shigar da posting ɗin mu kenan. Already dama mun riga mun yi copy ɗin text ɗin mu. Ka sani cewa za ka yi posting, dama already ka samu notebook naka fara rubuta abin da kake so ka yi posting, saboda kada ya ɓata ma lokaci gurin rubuta. Yanzu za mu paste ɗin wato wannan text ɗin da muka je muka yi copy kenan yanzu. To bari mu shigar da text ɗin da muka yi copy yanzu, shi za mu shigar. To kaga yanzu mun yi paste na text ɗin da muka yi copy. To kuma sai mu shigar da wato title ɗin da muke so wannan blogger post ɗin namu ya kasance kenan. Ma'ana post ɗin mu na blogger za mu shiga masa da title ɗin da muke so, wato sunansa kenan. Bari ba wato ga yanzu. To yanzu kuma insha Allah zan nuna maka za a ka shigar da bidiyo zuwa cikin posting ɗinka kenan. To kuma bidiyon YouTube, to insha Allah a bidiyon mu namu zan nuna maka yadda ka sa bidiyo na YouTube. Kaga ka taɓa kan wannan icon ɗin na bidiyo, sai ka taɓa kan YouTube. Misali ko baka da YouTube channel, wato zaka iya amfani da wannan damar, wato kai searching ɗin wato wani post, wani suna. Kaga mu misali yanzu da post ɗin mun sa monetization, to za mu yi searching ɗin monetization ne don mu zo mu yi posting a cikin website ɗin mu kenan. Kaga mu yanzu mun sa monetization, yana searching kenan. Kaga yanzu monetization ɗin yayi searching successful kenan. To sai ka taɓa kan paste, wato abin da ba ko kuma in ka duba da cikin bidiyon, duk bidiyon da ya burge ka, kawai zaka je ka posting, ka zaɓe shi a cikin, wato zai baka monetization ne da ke kasan YouTube da akwai masu kamanceceniya ma'ana da monetization, zai baka shi. Kaga mun yi selecting ɗin wancan kenan. In ka tashi wato in ka shi, wato girman sa kake so ko adadin faɗin da kake so ya kasance a cikin blogger posting naka kenan. To mu yanzu bari mu gyara size ɗin namu kenan. Yau ta ga mu yanzu muna daidaita wato size ɗin, wato kaga yanzu bidiyon ya shigo kai tsaye, mutum zai iya play ta nan ba sai ya je YouTube ba, zai iya play ɗin me ma'anar monetization kenan a cikin web. To kuma yanzu insha Allah abin da zamu yi next kenan, wato misali za ga irin yadda ake sa "click here to download" ɗin nan, wato rubutu ne aka yi amma kuma an shigar masa da link wanda in ka taba zai maka downloading ɗin. To ma yanzu nan gaba kaɗan za mu nuna maka ya za a yi kai download ɗin, wato ka shigar da link a cikin rubutu, ka yace in ka shigar da link a rubutu ka taba zai kai ka zuwa wani next page ko kuma wani page daban zai tura ka kenan. Yanzu misali bari mu je mu buɗe next website ɗin da muke so mu shigar da link ɗinsa a ciki kenan. To yanzu za mu searching ɗin 3dmhg.ml kenan. Yau to ga sai mu danna wato loading. To ga yanzu website din mu kaga automatically ya buɗe mana kenan. Dama mun yi searching din shi, ka tabbata sai ya buɗe haka, sannan sai ka taba wato kaga space din, kaga marking din link din, sai ka danna copy kenan. In kai copy yanzu, to kaga wato mun yi copy din wannan link din, sai ka dawo zuwa cikin blogger site ɗinka kenan. To misali yanzu muna so header din ya kasance shine wato wannan za mu sa wani website din kenan. To misali yanzu bari mu shigar da abin da muke so, bari mu ɗauki, to za mu zaɓi kalmar monetization, sai mu sa mata link a cikin ta kenan. To na ga muna rubuta monetization kenan.
Yau wato yanzu bacin ka gama, sai ka select ɗin text ɗin da kake so wato ya kasance na wannan. Misali yanzu bari kenan yanzu, wato bari mu bolding ɗin shi kenan, wato mu ƙara. Wato yanzu bari mu canja mai yanayin font ɗin shi kenan, wato nau'in rubutu kenan yanzu za mu canja masa kenan. Yau ga yanzu mun canja mai nau'in rubutu. To yanzu kuma abin da za mu yi na gaba, wato za mu saita shi da tsakiya kenan. To wannan ga da akwai kala uku, sai ka zaɓi wanda yake tsakiya ko kuma gefe, duk adadin inda kake so ne zaka iya canja masa position. Sai ƙara selecting ɗin wato wannan text ɗin kenan. Misali yanzu bari mu selecting ɗin text ɗin kenan, sai ka taɓa wannan insert ɗin kenan. Eh, wato sai ka shigar da link ɗin ka, wato a wannan space ɗin da ya baka na biyu zaka shigar da link ɗin kenan. Za mu paste ɗin link ɗin mu kenan. Wato sai mu select ɗin, wato muna so ya buɗe a new tab kenan. To sai ka danna apply kenan. Da yamma haka sai ka danna apply. Wato ga yanzu successful, mun shigar da link a cikin wato text ɗin mu kenan, a cikin text kenan. Kaga yanzu kana taɓa wannan link ɗin zai kai zuwa na gaba kenan. Yanzu abin da za mu yi, bari mu to yanzu mu je mu ɗauko hoto, wato mu sa a cikin text ɗin mu kenan. Kaga misali yanzu bari mu tafi zuwa upload from your computer. To kaga yanzu za mu je mu ɗauko hoton da muke so kenan ya kasance a cikin website ɗin mu kenan, cikin post ɗin site ɗin mu kenan. Misali yanzu sai mu danna choose file. Yau to yanzu za mu je mu ɗauko hoton da muke so kenan. Yau wato nan wato sai ka selecting image ɗin da kake so kenan ya kasance a ciki. To haka yanzu mu selecting, sai ka canza masa position, girma da kake so ko adadin faɗin da kake so wato ya kasance kenan yanzu. Kaga nan zaka iya canja shi, wato gefe kake so ya kasance ko tsakiya kenan. To kaga mu yanzu mun mai da shi gefe, da ke gefe muke so ya kasance hoton namu kenan. To yanzu abin da zamu yi na gaba, wato sai mu shigar da tag kenan. Wato tag ya kasance kalma ce wacce mutum ya searching wato zai ga shigen wannan kalmar. Misali yanzu aka yi searching ɗin monetization, to mutum ya tashi zai in ya ga monetization, maybe website ɗin kai faɗo a cikin wannan kalmar monetization a cikin Google kenan. To kafin ka shiga wannan tsarin, wato sai ka ɗora shi a Google Console. Insha Allah wa bidiyo na maka za a yi ɗora shi a Google Console kenan. To kafin kai post, kafin kai publish ɗin shi, ya kamata ka duba wani gyara da kake. In kai publish, in ka danna publish, sai ka danna confirm kenan. Wato ga yanzu post ɗin ya successful. Abin da sai mu danna view blog ɗin mu kenan. Wato ga yanzu mun buɗe website ɗin mu, ya yanzu post ɗin mu yayi successful. Ga monetization ya fito kenan a cikin website ɗin mu. Yanzu kuma abin da zamu yi na gaba, wato zamu je mu view ɗin wato kan monetization post ɗin kenan, kuma sannan mu taɓa wato inda muka shiga da link dan ya tura mu zuwa next website ɗin da muka shiga da link kenan. Je wato mu taɓa kan monetization kenan don mu shiga mu ga ya website ɗin mu zai kasance kenan yanzu. Kaga yanzu wato ya mana loading, ma'ana monetization kaga ya buɗe mana kenan. Yanzu za mu yi scroll down, wato mu tura ƙasa kenan don mu duba mu ga yanayin post ɗin nan. Ita ga wannan space ɗin da ya mana na wato bidiyon YouTube ne, da ya gama mana loading completely, za a ga wato bidiyon YouTube ɗin shi ma ya fito ana, yace kowa ya gani kai zai gane cewa ai wannan kalmar, wannan post ɗin yana magana akan monetization kenan. Bari mu taɓa wato kan wannan monetization ɗin muke dan ya buɗe mana zuwa. Wato kaga yanzu wato ya buɗe mana zuwa wato page da muka ɗauko wato link ɗin shi muka shiga cikin rubutun monetization kenan. To abin nan so idan ka sauƙin wato zaka post misali na wata software, sai ka je kwafo link ɗin download ɗin a cikin website ɗin ka, yace zai ba sauƙi ko na wani movie ko na wani abu. Yace mutum da ya yi click a cikin nan kai zai je download ɗin wato wannan abin na ba tare da kai uploading ɗin shi ba, kai tsaye mutum zai je download ɗin wannan file ɗin shi. Ka duba yanzu za ga wato successful, wato komai namu a cikin wato post ɗin mun ka duba za ga ya successful, wato bidiyo da sauransu.
Yanzu wannan shine ƙarshen bidiyon namu, amma in kai baƙo ne wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Yace mun ɗaura sabon bidiyo zaka sani. Kuma sannan kada ka manta wato ka danna alamar like, sannan ka danna share, kuma sannan kada ka manta kana da damar da aka sharhi, wato tambaya ko neman ƙarin bayani akai.